Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. Sahabinmu na yau shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi ma ɗaya daga cikin mutane 10 da aka musu alƙawarin aljanna, maharbi na farko a musulunci kuma jagora da ya ga bayan daular Farisa. Sa'ad ya kasance daga Banu Zuhra daga Quraysh, kuma ya karɓi musulunci tun yana yaro kuma tun farkon musulunci. Ya shahara sosai ta wurin harbi ƙwarai da gaske. Sa'ad ya halarci dukkan manyan yaƙuna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma a yaƙin Uhud shine yake kare Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin wasu su zo, har Annabi yake ɗaukan kibiya yana bashi yana cewa har baya Sa'ad, fansan babana da mamata a gare ka. Wanda wannan ba ƙaramin yabo bane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Sa'ad. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ya yi faɗa a wasu daga cikin yaƙunan ridda da aka yi, amma babban abun da ya yi shine zamansa babban jagoran rundunar musulmi da suka kai hari ga daular Farisa a lokacin Sayyidina Umar. Babban abin faɗa ko shine a yaƙin Qadisiyya a shekara ta 15 bayan hijira, wanda babban yaƙi ne da ka iya cewa shi ya sanadin rushewar daular Farisa, Sa'ad shine babban jagora a wannan yaƙin. Duk da ya kasance ba shi da lafiya don ko yaƙi bai yi ba, amma hakan yake jagoranci, yake ba da umarni daga inda yake kwance ta hanyar 'yan saƙo. Yaƙin an sha gumurzu ƙwarai da gaske saboda yadda Farisa suka shirya wa yaƙin da babban jagoransu mai suna Rustum, kai har da giwaye suka zo yaƙin. Hakan ya sa musulmai ba za su iya amfani da dokuna ba domin suna tsoron giwayen. Haka aka yi ta ɗauki ba daɗi har tsawon kwana 4 ana yaƙi. Sa'ad ya samu dabara, ya sa maharba suka fara kai wa giwayen hari suka kashe su. A ranar ƙarshen, wato rana ta 4, kuma suka samu nasara a kansu, wanda wannan nasaran shine dalilin buɗe ƙasashen daular Farisa. Wannan taswira ce da ke nuna yaƙin Qadisiyya da kuma yadda musulmai suke da komai. Bayan yaƙin Qadisiyya, Sa'ad ya samu sauƙi, suka ci gaba da tafiya har zuwa babban birnin daular Farisa, wato Mada'in. Shi ma suka ci galaba a kanta a shekara ta 16 bayan hijira. Suka tsallaka kogin Tigris, suka ci gaba, suka karɓi ƙasashe da yawa. Ta fuskar yawan faɗin ƙasa, babu jagora da ya ci nasara da yawa kamar Sa'ad. Shi ya samar da shahararren garin nan na Kufa, inda ya maida shi sansanin sojojinsa a lokacin. Tabbas jagorancinsa shine ya yi sanadiyar rushewar daular Farisa. Shugabancin Sa'ad cike yake da hangen nesa da daidaito da kuma haƙuri da yarda da Allah. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke jin kasalan jiki saboda yunwa da kishi, tuna da Sa'ad wanda yake jagoranci akan gadon rashin lafiya kuma ya nasara akan babban runduna da tafi su yawa. Allah ya masa rahama ya kuma ba mu haƙuri da juriya irin nashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.